الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daukacin jama'an sun kalara a wannan haraba, haraba Allon Goron da Bawul a birnin Sokoto, a wannan yini na yau na tsakiyar watan Ramadan, 15 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 16 ga watan 4 shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya amince muna halarta wannan majalisi kamar da muka saba bayan sallar isha'i da asham a cikin kwanakin wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraron fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi da a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin kaddamar da karatu na wanda zai gudana a yau, insha Allah. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa Kontagora shi ne zai jagoranci mu ga da za mu saurara tare da Alhaji Abdulrahman Gashuwa. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan dare na Lahadi bayan wani Asabar, Asabar 15 kenan ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443. Allahu akbar. Yau mun kai tsakiya kenan daidai, yanzu sai batun gangara. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da alkhairi da albarka da ke cikin sauran kwanakin da suka rage. Allah ya karɓa mu da wanda suka wuce. Daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin suratul Zariyat. Mun kwana aya ta 45, za mu tashi ta 46 insha Allah. Wa qauma Nuhin min qabl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana jero muna kisoshin annabawa da al'ummominsu da yadda suka kwashe da su masu ƙaryatawa ga annabawa da littafan Allah. Daga cikinsu sai ya kawo ƙisar annabi Nuh. Kaga ba an jero abin ne tartibin zamani ba, Domin zamanin shi yana gaban wa'ancan da suka gabata. Tun daga Annabi Ibrahim aka zo ga Annabi Musa, aka zo ga Annabi Hud, aka zo ga Annabi Salih, aka zo kuma ga Annabi Nuh. Kaga shi ne farko. Allah ya ce wa qauma Nuhin, akwai aya cikin sha'anin Annabi Nuh min qablu, kahin wa'ancan. Kaga magana ta hito kenan. Sai ce min qablu, kahin wa wayannan da aka ba da labarin su, kahin Annabi Ibrahim, kahin shi Annabi Musa, Annabi Hud, Annabi Salih. Da bayani sai shigo cikin wannan sura. Akwai labarin, akwai aya cikin kissar Annabi Nuh, li'annahu awwalur rusul, shine farkon manzanni wanda aka aiko su ga mutane masu shirka. Ya kira su shekara 1050, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ankabut ko?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Haka Allah ya ce hakika mun aika Annabi Nuh zuwa ga mutanensa, falabisa fihim, ya zauna cikinsu yana ta da'awa, yana ta da'awa, yana ta da'awa, alfasana, shekara 1000, illa hamsina ba hamsin, illa hamsina ama, sai shekara 50 kawai ababu ga 1000. Jama'a, shekara 1000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Shari'a tana hannun wa? Tana hannun Allah. Shekara 1000 annabi na wa'azi, amma fa ana ganin bai samu mutum 20 ba, wai 30 ba ko 100. Wasu na cewa mutum 12 ya samu, wasu na cewa mutum 120 shine mafi yawan abin da aka ambata, 120. To kaga kenan ba a ma samu duk shekara a samu mutum guda ba, bai ma kai a ce duk shekara ya samu mutum guda ba. Amma ka ga mu mun tashi cikin addinin Musulunci, ga littafin Allah a hannunmu, mun gode ma Allah. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan shirya. Innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce lalle su mutanensa sun kasance mutane ne fasikai, sun kasance fasikai ne saboda ba su yi da'a ba. Har ta kai ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum.
إني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Allah ya ce ya Allah, mutanen nan kullama da'awtuhum, duk sadda na kira su, litaghfira lahum, dan su zo su karɓi addini ka yahe musu shekarun da suka yi masu yawa suna shirka, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sa yatsunsu a cikin kunnuwansu, ba sa mason su ji shi. Wastaghshaw thiyabahum, kuma sai su rufe kai da tufansu, sai a ɗauki kai a tufa a rufe kunni, a rufe kai gaba ɗai, a rufe ido, ba a son mi kuma ba a son a gan shi, kada a gan shi, kada a ji shi. Wa asarru, suka nace, suka doge akan kafirci da barna. Wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, iyakar girman kai, har suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce kai Nuhu, ka matsa muna, ka matsa muna da wannan da'awa taka, ka kuma yawaita jayayya da mu, duk inda muka hito nan ka hito nan, kai dai a dai zo a bi Allah. Fa'atina bima ta'iduna, to ka zo muna da abin da kake muna alƙawali, azabar ta zo mana, in kunta minas sadiqin, in ka zan cikin masu gaskiya.
To da abin ya kai ƙul iyakar daka, in ji Malam Bahaushe, aiko sai ya musu baka addu'a. Qala rabbi la tadhar ala al-ardi.
قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Na'am.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuh ya ce, ya Allah, kada ka bar kowa kafiri, in dai kafiri ne kakka bar kowa a doron ƙasa, duk ka halaka su. Domin in ka bar su ba abin da a amfanin zaman su duniya, ba su haihuwa kowa sai fajiri kuma mai yawan kafirci. Domin Allah ya riga ya sanar da shi ba za su yi imani ba. Wa uhiya ila Nuhin, suratu Hud, annahu
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Haka Allah ya masa wahayi ya ce, Nuh, duk daɗe wanda kai kana wa'azi, yanzu fa an gama imani, duk mai imani ya yi. Lan ya kawo na korewa har abada. Lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Babu wanda zai sake imani cikin mutanenka sai wanda ya riga ya imani. To jama'a, kun ji ƙarshen da'awa ko? Yanzu mutum ya yi da'awa har an kai inda babu sauran wanda zai karɓa mishi, kuma Allah ke sanar da shi, wanda shi ya san komai. Kaga da'awa ta ƙare. To tun da da'awa ta ƙare, me ya kamata a yi? Ya ce to Allah a tada duniyar tasu gaba ɗaya. Dama an ce sassaƙa jirgi, ya kuma sassaƙa jirgi inda zai shiga da shi da masu imani. Haka Allah ya umarce shi, ya tattaro wanda suka yi imani suka shiga jirgi. Sauran halittun duniya dukkansu, dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, aka ce ko ina ya ɗauko iri kawai, iri ake so kawai, namiji da mace, namiji da mace na tsuntsaye, kalolinsu kalolinsu, da sauran dabbobi da sauran dabbobi da ƙwari. Aka cicciro namiji da mace aka sa cikin jirgi. To bayan su kam daɗa, duk wanda ke duniya aka halakar da shi. Duniya ta dawo sabuwa. Shi yasa ake ce mishi Adamu Sani, shine Adamu na biyu. Domin da shi da mutanen nan da suka rage, su suka sake haihuwar duniya, kuma har muka taru muka yi yawa a haka. Saboda haka akwai aya cikin sha'anin Annabi Nuh da mutanensa. Shine Sheikh Saleh Usaimin yake cewa su ne suka fara shirka mutanen shi a duniya, su ne suka fara ƙaryata manzo a duniya. Don haka wallahu a'lam, akwai alamar duk wanda ya ƙaryata manzo bayan su sai sun samu nasu kamisho a ciki. Kamar yadda ɗan gidan Annabi Adamu na farko da ya fara kisan kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kisan kai na ƙetare iyaka ba akan gaskiya ba, sai wancan da ya fara ya samu mi, sai ya samu nashi zunubi a ciki. Don haka shi suka fara ƙaryata manzanni, su suka fara shirka a duniya. To duk wanda ya biyo bayan su, su ne shugabanni cikin wannan mugun aiki. Aiko suna da aiki. Allah ya kare mu daga bata. Saboda haka Allah ya ce wa qauman Nuhin min qablu innahum kanu qauman fasiqin. Sai Allah ya ce
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce was sama, kuma sama, banainaha, mun gina ta, bi aidin, da ƙarfi, ba da hannu ba. Wa inna lamusi'un, kuma mu masu yalwatawa ne. Muna da ikon mu yi abin da ya fi haka nan faɗi, amma muka batta haka. To wannan bi aidin, qala Ibn Abbas bi quwwa. Abdullahi dan Abbas tafintan Qur'ani shi ya fassara, ya ce ƙarfi ake nufi. Don haka nan ba jam'i ne na yadu ba, haka ce ba jam'i ne na yadun ba, wato masdari ne na ada ya idu aidin, wato kamar ka ce ƙauya ya ƙauyi ƙuwa. Saboda haka Allah ya halicce sama da ƙarfi, ma'ana tana da ƙarfi ita sama ɗin, kamar yadda ya ce wa bana na fawqakum sab'an shidada, mun gina. Ka gani shi ma akwai kalmar gini ɗin a can.
Mun gina a saman ku sammai bakwai masu ƙarfi. Kuma ya ce la khalqus samawati wal ard.
خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce halittar sama da ƙasa ta yi girma bisa ga halittar mutum, mutane. Wane mutane? Ana magana halittar sama da ƙasa, ai mu yan kuci-kuci ne. Kuma ya ce a antum ashaddu khalqan.
أنتم أشد خلقا أم السماء؟
Banaha. Ka gani?
رفع سمكها فسواها.
Allah yana tambayar bayi, a antum ashaddu khalqa, shin ku ne kuka fi tsanani? Wannan tamyiz ne muhawwal anil mubtada, ai a khalqukum ashaddu am khalqus samawat sama, shin halitta ku ce tafi ƙarfi ko halittar sama? To la khalqus samawati wal ardi ta ba da amsa cewa ita tafi ƙarfi. Don haka sama Allah ya halicce ta da ƙarfi, akwai ƙarfi ga sama jama'a. Ai shi yasa ga ta nan ba taɓa samun matsala ba, iyaka ƙarfi ga halittar sama. Wani gini ne za a yi shekaru ko rabi, rabin rabi? Babu shi. Duk abin da za ka gina, wane kai ginin kai kai na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ban ji ba.
Afalam yanzuru na ce ila sama'i fawqa.
Haka ne, haka Allah ya ce. Saboda haka mu dubi wannan halitta kenan, kamar yadda Allah ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banaynaha.
ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah ya ce ba su duba wai suka ga sama ba yadda muka gina ta ba, ga ta nan da ƙarfin dai, ga ta nan da abubuwan ban mamaki, ga ta nan kun mun samu ta kayan alato, kun ba ta da wani huji, ba ta taɓa hujewa ba. Malamai suka ce dukkan abun da ya gamu da sababbin abubuwan nan guda biyu sai sun yi mai tasiri. Su ne yau da gobe. Yau da gobe duk wanda ya gamu da su sai sun yi mai tasiri, sai ya tsufa ya bar su. Haka ne, duk wanda ka ga an ce ya tsufa to yau da gobe ce ta gamu da shi. Da shi da su waye tsufa? Shi ke tsufa. Idan ka yi sabon ɗinki kana ji da shi, a ya gamu da yau da gobe ka gani. Wata ran za ka gan shi ana share takalma da shi, wata ran ya koma jibji. In ban da sama da ƙasa su ne kawai yau da gobe ba ta yi musu tasiri. Saboda mi? Saboda ƙarfin da Allah ya musu. Saboda haka ko da kuma wani ya ji wannan fasara bai cewa to ai an yi tawili. A'a, malam ya ce inda Allah ke faɗin hannu da jami'i to yana jinginawa gare shi, kamar yadda ya ce ma Iblis, ya Iblis malaka Allah tasjuda lima khalaqatu, sai ce biyadayya, biyadayya. An fahimta ko? Kaga sai da ya jingina zuwa gare shi. Saboda haka wato a nan ba hannu ba ne, ba hannuwa ba ne, ƙarfi ne. Wassama banaina ha bi aidin wa inna la musi'un. To kasafa.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wal arda, ita kuma ƙasa, farashnaha, mun shimfiɗa ta, ita ma ga ta nan shimfiɗa ta tafi. Allah ya ce fa ni'mal mahidun. To madalla da mu masu shimfiɗawa, shimfiɗan mu ta kai shimfiɗa, babu wanda zai ci zai iya naɗe ta, babu kuma wanda zai iya wuce ta. To kaga ita ƙasa ba a ce mata wa inna lamusi'una ba, saboda aka ce saboda faɗinta bai kai na ƙasa na sama ba. Sama ta nunnunka ƙasa da faɗi, saboda ita sama ta kewaye ƙasa ne, aka ce ko ina ko ina ta sa ta mala. An san dai mala ko? Da an ce an sa mutum mala, to an yi mi? An kere shi, an mamaye shi. To haka sama ta mamaye, ta sa ƙasa mala ne, ta kewaye ta ta ko ina, saboda haka ta wuce ta da faɗi. Shi yasa Allah ya ce mata wa inna lamusi'un, mu masu yalwatawa ne. Kun masu bincike na zamani na yau na ilimin zamani su ma sun ƙara, wasu malamai sun yi bincike sun ƙara gano wato muhimmancin wannan kalma a wannan wuri, wa inna lamusi'un. Saboda haka ce in ana yin sama ana ƙara ganin budewa ne. Duk wanda ke yin sama tana ƙara budewa ne, tana ƙara budewa ne.
Duk iyakar tahiyanka iyakar inda za ta ƙara buɗewa. Saboda haka Allah ya yi gaskiya, wa inna lamusi'un. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Sai ya ce wa min kulli shay'in.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa min kulli shay'in, kuma kowane abu, khalaqana zawjayn, mun halicce shi nau'i biyu, wato abubuwa ne masu muƙabala da juna guda biyu, kishiyoyin juna. An fahimta ko? Ba wai dole ya zama namiji da mace ba, a'a, komi Allah ya yi shi kala biyu ne, wato da abu da kishiyan shi. Kamar me? Kamar azzakar wal unsa, namiji da mace, haka kishiyoyin juna ne, amma kuma suna da me? Suna da matuƙar alaka da mahaɗa. Sannan kuma as-sama wal ard, kamar sama da ƙasa, ai ba dole su zama namiji da mace ba, amma sun zama mai kishiyoyin juna ne, suna muƙabalar juna. Wa shamsu wal qamar, in an ce rana kuma ga wata, kaga sun zama me? Sun zama nau'i biyu. Haka nan al-lailu wan nahar, dare da wuni, kaga su ma haka suke. Wan nuru wal dhalam, da haske da duhu, su ma kishiyoyin juna ne. Wasahal wal jabal, da wuri jigawa ƙasa da inda yake duwatsu. Wal jinn wal ins, da aljannu ga mutane, ka gani. Wal khair wal shar, alheri sai a ce gami kishiyarsa sharri. Wal bukuratu wal ashi, da sahiya sai a ce marance. Wa kal ashiya al mukhtalifat al alwan min ad du'um wal arabih wal aswat. Haka nan dukkan abubuwa masu sabanin launi, in an ce fari sai a ce mi baki. To kowane kala yana da kishiyan shi, kowane kala cikin laununnuka yana da mi, yana da nashi kishiya. Hakanan wari, da yadda aka ce wari sai a ce mi kanshi, kaga suna da kishiya. Hakanan murya, in an ce mai babban murya sai a ce mai mi ƙaramin murya. To komi haka Allah ya yi shi, akwai shi da kishiyan shi. Hadda wajen abin nan wutar lantarki, aka ce negative da mi da positive, duka Allah ya haka Allah ya abubuwa komi da kishiyansa. Sai ya ce mun yi wannan ne la'allakum tadhakkarun, ko mutane ko ku bayi za ku wa'aztu, ku san Allah ɗaya ne wanda ya wannan abubuwa. Allah kaɗai ne bai da kishiya. Ko akwai kishiyan shi? Babu shi, shi kaɗai ne. Allahu qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da kishiya, shi kaɗai yake.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Na'am. Inda akwai wani Allah a cikin sama da ƙasa ban da shi, da sama da ƙasan sun lalace, dan da rigima za a yi. Wani ya ce a yi kaza a sama, wani ya ce a'a ba za a yi ba, zai a yi yaƙi. Kuma ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Shine Allah ɗaya a sama kuma shine ɗaya a ƙasa, babu wani. Duk wanda aka ce za a kwatanta da shi bai isa ba, saboda haka ya zama babu kawai. Don haka Allah ɗaya ne, amma ya yi komi abin nan da kishiyarsa. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun, ay li ta'lamu anna al-khaliqa wahid la sharika la. Duk dan ku gane mahalicin nan da ya halicci wayannan abubuwa shi kadai yake, bai da abokin tarayya a ko'ina. Fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Tunda mun gane haka, ga ƙarfin Allah, ga ikonsa, ga kaɗaitarsa, fafirru ila Allah, sai Allah ya ce to ku gudu zuwa ga Allah, ku gudu ku je wurin Allah. In an gudu, in ka ji an ce a gudu, akwai mi? Akwai wani abin tsoro ko? Yawwa, kama a ce mutum ya ga wata gobara ta taso inda yake, ina ya zai yi? Ai ɓallewa zai yi da gudu. Ko a ce ya ga wani katon sa ya kubce, ko zaki ya ɓallo ya shigo cikin mutane, ina za a gudu? Za a yi a bashi. To Allah sai ya ce a gudu ilallahi, a gudu zuwa gare shi, a guje ma mi? A guje ma azabar shi. Azabar shi tana da tsanani.
Azabar shi ba mai yi mata. Don haka kowa ya shiri ya balle da gudu ga jahannama nan, a balle a gudu a batta, a ta ina a je wurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma shi Allah abin tsoro ne, ko ba haka ba? Saboda yana da abin da zai iya ma kowa, shi ke da azaban nan. To kenan shi kuma an ji tsoron shi, me ya kamata a yi? Maimakon a gudu a bashi, sai a koma wurin shi kuma. Shi Allah ba a gudu a bashi, sai dai a gudu a tahi inda shike. Saboda me? La haula wala quwwata illa billah. Babu wata dubara gabin Allah, babu wani ƙarfi gabanin sabon shi, sai dai a koma gare shi. Shine kuma la malja'a wala manja minhu illa ilaihi. Babu mafaka, babu matsera da za a tsira da gare shi, sai dai zuwa gare shi din. Shi kadai ne Allah in ka ji tsoron shi ka gudu ka ce wurin shi kuma. Amma duk wani abin da kake tsoro, to gudu za ka yi ka ba inda yake. Amma shi Allah in dai ka ji tsoron shi, to tafi wurin shi kawai, shikenan sai ya gafarta maka. To da me zaka me ya gudun? Da ƙawahu ne za a yi wannan gudu a je wurin Allah? A bari mu ji abin da malamai suke ci. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce firru minhu ilaihi, ku gudu daga tsoronsa zuwa gare shi. Wa amalu bi da'atihi, ku yi aiki da yi masa da'a. Ku dage da sallah, ku dage da azumi, ku dage da sadaka da zakka, ku dage da biyayya ga iyaye, ku dage da kyautata ma juna, ku dage da kyakkyawan mu'amala, ku dage da yin adalci, ku dage da dukkan aikin alheri. To shine gudun, kuma zuwa shine zuwa gare shi din. Wa anhu aidan, ruwaya kuma ta zo daga Abdullahi dan Abbas kuma ya ce firru ilallahi, ku gudu zuwa ga Allah, bi taubati, da tuba, min zunubikum, daga zunubanku. Wani malami kuma ya ce firru ilallah, firru min azabihi ilaihi, firru min azabihi min jahannama bi da'atihi subhanahu wa ta'ala. Ku guje ma azabar shi ta hanyar yi masa da'a, shine kun tafi zuwa gare shi. Ina fata an fahimci ayar. Sai Allah ya ce inni lakum minhu, lalle ni gare ku nazirun mubin, ni mai gargaɗi nake, mabayyanin gargaɗi. Da yawa wasu wurare sai Allah yana hada nazirun wa bashirun, amma wani wuri sai ya tsaya ga nazirun kawai, saboda wurin ana son a yi babbar barazana mai ƙarfi wadda ba ta buƙatar ma sai an hada da bashara, shi yasa sai a batta haka nan. An fahimta ko? Saboda haka inni lakum minhu nadhirun mubin, saboda akwai magana mai ƙarfi da aka yi, an ambato kafirai da suka yi ta ƙaryata manzanninsu, an faɗi kuma yadda Allah ya yi da su. Don haka ba magana a hada da bishara ba ne. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni a gare ku mai gargaɗi nake, mabayanin gargaɗi. Allah ka raba mu da azabarka. Allahumma inna na'udhu bika min azab wa nas'aluka rahmatak ya arhamar rahimin. Sannan Allah ya ce
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, kuma kada ku sanya wani abin bauta tare da Allah, wani abin bauta daban tare da Allah. Kada ku bauta mu wani tare da shi, ku bauta mu kenan shi kadai. Ai la tushriku billahi shay'a, kada ku hada Allah da komai ku bauta musu. Menene bauta? Shine yin abin da wato duk wani abin da yake na kusanta na neman yarda, to ga Allah kawai za a yi shi, kamar ruku'i, kamar sujada, kamar tuba, kamar neman agaji, kamar neman rahama, kamar neman tsira daga azaba, neman haihuwa, kai duk abin da ba mai iyawa sai Allah, shi kaɗai za a roƙa gare shi. Amma abin da wani ke iyawa, wanda shari'a ta yadda ka nema ga wani, kana iya nema, kamar neman rance ko, saboda mutum na iya ranta maka. Amma neman a baka haihuwa huwa ba mai iyawa sai shi. A baka arziki ba mai iyawa sai shi. A baka lafiya ba mai iyawa sai shi. To duk wannan neman su ibada ne, Allah kaɗai ake nema gare shi. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Nan ma sai ya rufe da cewa ni a gare ku, wato kamar umarni ne ake bashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mutane shi mai gargaɗi ne kuma mabayanin gargaɗi. Na'am, Allah ba mu ikon kiyayewa. Kazalik.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
A Tawasau bi.
تواصوا به بل هم قوم.
Ya ce kazalika, haka abun yake, ma atal ladzina min qablihim min rasulin, wani manzo bai taba zo ma na gabanin wa'annan al'ummomin da aka yi bayanin su ba. Min rasulin, wani manzo bai taba zo musu ba, illa qalu, face sun ce wa manzon nan sahirun, mai sihiri ne, boka ne, ai sihiri yake yi, yana raba ɗa da mahaifi, yana raba aboki da aboki. Idan ɗan mutum ya yi imani da shi, uban shi bai yi imani ba, sai ya rabu da shi a wajen addini, sai ya ce lakum dinukum waliyadin. Haka na aboki da aboki da sauran dukkan abokan tahiya. Wai shine sihirin abinda suke jingina ma annabawa kenan. Alhali wannan ba sihiri ba ne, izgili ne kawai dai su suke yi. Wannan lallashi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa duk abin da mutanensa suke ce masa ba shi aka fara gaya ma ba. Aw majanunin, ko su ce masa mahaukaci. Haka nan suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shi mahaukaci ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi
قالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Haka suke ce masa, ya kai wanda aka saukan mu da Qur'ani, wai kai mahaukaci ne. Allah yake ce masa to kai haƙuri, ba kai ɗaya aka fara ma ba. To haka nan duk mai da'awa ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mamaki a yi mai suna kala-kala na suka, kamar yadda aka yi ma malaman sunna masu da'awa sunaye kala-kala. Ɗan izala a ce mashi mugun bawa, jakin banza, la'ananne. Duka yanzu an gaji an yi mi, an gaji an bari. Abubuwa da yawa da aka zo da su cikin da'awar ƙungiyar izala, yanzu an yi mi, an dawo an gane gaskiya ne ana yi. Ashe ba mugun bawa ba ne, ashe ba jakin banza ba ne, ashe ba la'ananne ba ne. Menene shi? Ahlus sunna ne, mai kira ne zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda a shugabanmu Shehu Usman Dan Fodiyo a nan ƙasar, shine ya fara wannan da'awa, ya yi gwagwarmaya da miyagun malamai da sauransu, har Allah ya bashi nasara ya kafa daula. To miyagun malaman wasu suka sake tasowa suka turbuɗe littafan shi. Daga baya zuwa wannan ƙungiya da da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya taimaka kuma aka sake farfadowa. Saboda haka duk wanda yake kira zuwa ga gaskiya, lalle zai gamu da masu suka shi da jifar shi da mugun suna. To abin da ake so gare shi, ya tsaya ya duba ya gani abin nan da yake akan gaskiya yake, sai ya ci gaba, ko akan ƙarya ne sai ya gyara. Amma sukan mutane kar ta dame ka. Abin da Allah ke so kenan, mutum ya zama yana ƙoƙari wurin taimakon addinin Allah da da'awa saboda Allah, baya jin tsoron mai zargi. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum an dinihi.
أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Alim. Allahu akbar. Allah yana kira ga masu imani. Abinda wannan aya ke karantar da mu kenan. Man yartadid minkum, ruwayawar shi kenan ko? Wannan kuma man yartadda minkum, duk wanda ya ridda, ma'anarsu guda ce. Illa wannan ayi fakkul idgam, wannan kuma ayi idgami. Wato duk wanda ya ridda ya ba addininsa cikin ku, wanda duk ya ga addinin ya yi mai yawa ya bari ya aje, fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, to Allah zai zo mai da wasu, zai zo da wasu mutane a nan duniya, yuhibbuhum, suna son shi Allah, ai Allah yana son su, wa yuhibbuna, kuma su suna son shi Allah subhanahu wa ta'ala, yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwarmaya wurin taimaka ma daga addinin Allah. Sai ce mi? Wala yakhafuna lawmata la'im, shine mahallin shahid. Ba sa tsoron zargin mai zargi. Don ka soke su bai sa su canza tahiyarsu.
Dan ka yabe su bai sa kuma su canza tahiyarsu. Duk mai aiki don Allah kada ya damu da zargin mai zargi ko yabon mai yabo. Ka yi aiki saboda Allah don neman yardan Allah, ba don a yabe ka ba, ba don tsoron a soke ka ba. Duk wanda zai soke ka, inda kana akan gaskiya, ba ka da matsala da shi, shi dai ke da matsala. Allah ya taimake mu da haka. Sai Allah ya ce amma ba kowa zai iya haka ba. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wannan baiwa Allah ce da falalarsa, yana ba wanda ya so. Yayi aikin Allah bai tsoron a zarge shi, bai kuma min kwaɗayin a yabe shi. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar baiwa ne kuma mai sanin wanda ya cancanta ya samu wannan falala tashi. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Saboda haka Allah ya ce ma annabi nan haka abin yake, babu wani manzo da ya taba zuwa wato kahin kai face sai an gaya masa irin wayannan maganganu da ake gaya maka. Don haka ka yi haƙuri ka ci gaba da da'awarka. Wa qalu sahirun illa qalu sahirun aw majnun kazzaba man qablahum wa qalu misla qawlihim. Ba mutanenka suka fara ba, na gabansu sun karyata suka yi irin maganarsu. Sai Allah ya wata tambaya ya ce atawasau bi, ya aka yi na da zamanin annabi Nuhu abinda suka yi ma annabi Nuhu, sai kuma na annabi Hudu suka zo su ma suka yi irin shi, na annabi Salihu su ma suka zo suka yi irin abinda suka wayancan suka yi, haka nan na annabi Shu'aibu suka zo suka yi, haka nan na annabi Musa suka zo suka yi, annabi Isa ma mutanen suka zo suka yi, har aka kawo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma suka zo suka maimaita. Yace atawasau bi, wai halan sai ma juna wasiya ne, halan duk wanda za a halaka sai ya bar abin rubuce dan na baya in ya zo ya ɗauka ya karanta. Haka suka yi. Sai Allah ya ce bal ba haka bane, ba wai sun yi ma juna wasiya bane, wasu ma ba su san da wasu ba. Hum qaumun, su dai wasu mutane ne ɗaguna masu ƙetare iyaka ne. Tashabahat qulubuhum, zukatansu ne suka yi kama da juna, domin alkufuru millatun wahida, kafirci gidan ubansu uwarsu guda ubansu guda. Saboda haka in dai barna ce, to abin da mabannacin can gaba yayi na baya ma in ya zo haka zai yi, sai dai ya gara ma ya ƙara ko ya rage. Saboda haka wannan kalma ta sukan mai da'awa ba wai sun ban ma juna saƙo ko wasiya ba ne, a'a sun yi tarayya ne a cikin wato ƙetar iyaka da rashin ɗa'a. Ai lam yusi ba'duhum ba'da, ma'ana ba sun yi ma junansu wasiya ba ne, bal jama'ahum dughyan, ƙetar iyaka ne ta haɗa su. Wa huwa mujawazatul hadd fil kufr, sun ƙetar iyaka cikin kafirci. Wa tashabahat qulubuhum, don haka zukatansu sun yi kama da juna ne. Faqala akhiruhum kama qala awwaluhum, shi yasa na farkon su na ƙarshen su ya faɗi abinda na farkon ya faɗa. Allah ya ce fatawalla anhum.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Na'am.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce fatawalla anhum, ka kauda kai da gare su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'rid anhum ya Muhammad, ita batun su ya kai annabi Muhammad, ƙyale su ita aikin ka. Fama anta bi malum, kai ba abin zargi bane, ba dai kana akan gaskiya ba, kana kira ga la ilaha illallah da annabi Muhammad wa Muhammadur Rasulullah, kira zuwa ga kalmatu shahada, kira ga kyakkyawar ibada, abota ma Allah shi kadai, kira ga kyakkyawar mu'amala, ci gaba da abin da kake mai kyau, kai ba abin zargi bane a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk mai zargin ka shi ya sani. Jama'a, wannan shine aqidan mai da'awa, yayi abin shi ba tare da tsoron zargi ba, ba tare da kwaɗayin yabo ba. Wannan ciwo ne da yake cin mu yau. Da yawa mutum yana alheri, in bai ga ana yabon shi ba sai ga yana sukurkucewa. Da yawa mutum yana abun alheri kuma in ya ga wasu na suka sai ya kama sukurkucewa. Wannan haɗari ne. Don haka duk abin da za mu yi na aikin Allah, kana aikin malanta ne, kai mai wa'azi ne ko mai karantarwa, kada ka damu da yabon mai yabo akan wannan, kada ka damu da ko kada ka nemi, kada ka damu da sukan mai suka. Kai dan agaji ne, kana aikin da'awa, kana taimakawa wurin ayyukan da'awa, Kada ka ce kai kaga shugabannin nan ba su damu da kai ba, kai fa kaga ba a yi ma komi ba. Kakka damu da wannan, kai ci gaba da aikin ka saboda Allah. Kai dan social media ne, kana ɗaukar da'awa kana yadawa, kada ka ce kai fa baka ji ana yabon ka ba, aikin ga da muke yi mu ba mu ji ana ce muna komi ba. A'a, kada ka damu da yabo, kada kuma ka damu da menene suka. In kai alaramma ne haka, ka zo ka rangada karatu, ka yi zaƙin murya ta yi daɗi, an gama baka ji ana cewa karatu ya yi daɗi ba, kar ka damu da wannan. Son yabo riya ce, sum'a ne, yana rusa lada. Tsoron zargi kuma shi ma wata shirkar ce shi ma. Saboda haka babu ruwanka da yabon mai yabo, babu ruwanka da mi da sukan mai suka. Inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an.
لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Haka ne in kai mai kuɗi ne, kana ba da dukiyarka ana aikin Allah da ita, ka gina masallaci, ka yi gina makaranta, ka ɗauki nauyin ɗalibai sun yi kaza sun yi kaza, ka ɗauki nauyin masu da'awa an yi kaza, ka sai kayan aiki, mota, sifikoki da sauransu, sai baka ji an zo an yi godiya ba, ka ji shiru. Wani kun ga abin nan ku? Mun gani. To ya aka yi na ji shiru ko ba ku gode ba? A kaka damu da wannan. In dai ma tambaya za ka yi don ka tabbatar da abin ya iso, babu laihi ka bincika. Ya iso to alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa muna. Kawai kana nan saboda Allah. Saboda haka kakka damu da sai an zo an yi ma kaza. Wannan kun bai hana kai a je a yi godiya, bai hana a je a yi godiya. Shi ake nihin kai ya damu da godiya. An fahimta ko? Dan ana samun matsala kuma wurin fahimta haka. Da an ga an ce a je godiya, to halan wani sai ya ce halan ba don Allah ya yi ba. Don Allah ya yi, amma kuma Allah bai hana a gode mishi ba. Allah yana son a gode. Har ma hadisi ya zo ko, la yashkurullaha man la yashkurun nas. Wanda bai gode mutane ko Allah ba zai gode ba. Saboda haka su mutane suna iya zuwa su yi godiya, to amma kai ba ka damu da cewa sai an yi maka godiya. Kai dai kana nan zuciyarka kana neman yardan Allah. Allah shi taimake mu da haka. Sai Allah ya ce fatawalla anhum fama anta bimalum. Kai ba abin zargi ba ne inda Allah, la'annaka addaita ma alayka min tabligir risala, domin ka yi aikin da Allah ya dora maka. Wa zakkir, Allah ya ce kuma ka tunatar, ka ci gaba da wa'azi bil Qur'an, da wannan littafi alqur'ani. Fa inna dhikra, lalle wa'azi, tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, tana amfanin mu'minai. A to masu imani suke amfani da wa'azi, amma wanda bai da rabo ga imani, duk yadda aka yi wa'azi ba ruwan shi. Kun ji dai misali mutanen Annabi Nuhu, saboda rashin imani in ya zo ya musu wa'azi ma sai su rufe kunnuwa kuma su rufe huska, ba sa son jin shi, ba sa son ganin shi. Saboda haka ba mai buƙatar wa'azi kamar mai imani. Shi wanda bai da imani ana yi mishi ne don a sauke nauyi. In yana da rabo sai ya imani. To in ya shiga cikin addinin musulunci ya yi imani, kaga ya dawo cikin mi? Ya dawo cikin mumini. Sai a zauna a ta karantar da shi, a ta gaya mishi kaza halal ne, kaza haram ne, a koya mishi kyakkyawar aƙida, a raba shi da mummunar aƙida. Ashe ko mutum ya musulunta yana buƙatar mi? Wa'azi. Wane ne ma ke buƙatar wa'azi? Wanda ya shigo addini. Dan shi ne za a yi ta karantar da shi kaza ya dace, kaza bai dace ba, kayi kaza ka bar kaza, kayi kaza ka bar kaza. Dokoki ne ga sunan ba iya kai ma iyakarsu. Fattaqullaha mastata'tum. Za ku ci gaba da jin tsoron Allah ne iyakar ƙoƙarinku, abin da ya fi ƙarfinku kuma Allah ya sani. Saboda haka annabi ka ci gaba da wa'azi. To haka nan masu bin annabi su ma hawa, su ma wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wani sai ya ce wallahi sun dame mu da wa'azi, ga kahirai can ba su musulunta ba, a tai wurin su mana. To kai wa kai da adda imanin ka, shi Allah ya ce kai ya kamata a yi man wa'azin. Saboda haka kowa da irin nashi aiko. In an je wurin kafirai nasu tsarin wa'azi daban, ana kiran su ne su shigo. Kai kuma in ka shigo naka tsari da za a yi maka daban, ana koya maka yadda za ka zauna cikin musuluncin. Saboda haka kai ka hi buƙata a yi maka wannan wa'azi. Allah ya ce fa innal qulubal mu'mina tanfa'u bil mau'izati wa tata'atharu biha.
Zukatan da suke da imani suke amfani da wa'azi su samu tasiri da shi, sai kaga ana ta canzawa. Mai shirka yana cikin musulunci sai ya tuba ya bari, mai bid'a yana cikin musulunci sai a yi mai wa'azi ya tuba ya bari, mai zalunci yana cikin musulunci sai a yi mai wa'azi sai ya tuba ya bar zalunci. Wanda duk kaga bai canza ba, to lalle akwai question mark ga imanin shi. Kana da imani, an gaya maka abu kaza shirka ne baka bari ba, to ka sani fa kana neman ka tsallaka cikin wancan layi ne. Kana da imani amma ka shagala da bid'a, an gaya maka wannan abin bid'a ne baka bari ba, to kana da matsala kenan ga imaninka. Haka nan kana zaluntar mutane, kana cin amana, namiji ne ko mace, mace tana zaluntar mijinta, ta ɗibi kayan shi ta saida, tana zaluntar mijinta, in bayan ya fita ta fita ta je inda bai dace ba, ba da izinin shi ba, ta je inda ma bai ba ta izini ba. Duka wannan yana da question mark ga imanin mai imani. Sauraron wa'azi yake yi, abin da ya ji kuma ya yi mi, ya yi ƙoƙari ya aiki da shi, sai a riƙa ganin canji ga waɗanda ke jin wa'azi. Kada a zama duk ɗaya da mai sauraron wa'azi da wanda bai sauraro, a zama duk ɗaya. Allah ya ba da ikon gyarawa. Sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinn.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal ins. Ga wata aya shahararriya mai ka'ida ta aqida. Allah ya ce kun ban halicci aljannu da mutane ba. Aljin, alif wal lam ne la listigraqil jinsi ne, dan ta nuna jinsi ne. Aljin ma'ana aljannu ba guda ba, al'insu kuma ma'ana annasu gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya ake nufi. To Allah yana cewa ban halicci aljannu da mutane ba illa liya'budun, sai dan su bauta mini kawai. Abdullahi dan Abbas ya ce illa li yuqirru bi ibadati daw'an wa karha, sai dan su tabbatar da ibada ta kowane hali, ya zama suna akan bauta a gare ni. Ashe babban dalilin da yasa aka yi mu shine mi? Mu bauta mu Allah. Duk wani abin da za ka yi ba bauta Allah ba, to ya zama zai taimaka maka ne ga bauta Allah, kamar neman kuɗi, neman abinci, neman sutura, neman abin hawa, neman gidan zama. Duk wani abin da kake buƙata ga rayuwa, to ka neme shi don ya taimaka maka gami ga ibadan nan da ka zo saboda ita. Ba ka zo don ka tara kuɗi ba ne a duniya, ba ka zo don ka tara buhuhuwa ba ne, ba ka zo don ka tara shanu ko tumaki ko awaki ba ne, ba ka zo don ka gine gari ba ne a ce duk kai ke da kaza. Babu abin da Allah zai tambaye ka a cikinsu in ka mutu. Ba a tambaye ka ƙoƙarin gina gida nawa ka yi. A lalle ka yi ƙoƙari, mun ji kana da gida kaza, sai a sa cikin ma'auninka, ko alama ba a sa cikin ma'auni. Ka bar motoci kaza, ba su shiga cikin ma'auninka. Ka bar abin nan buhuhuwa kaza, ba su shiga cikin ma'auninka. Ka bar dabbobi kaza, duk wannan bai cikin lissahi. A'a, sallah nawa ka yi, azumi nawa ka yi, sadaka nawa ka yi, da'a ga iyaye nawa ka yi, kyautata makwabta nawa ka yi, zama da miji lahiya lau guda nawa abu nawa kika aikata, meye mu'amalar ki da makwabta, menene mu'amalar ki da yan uwa. Duk wannan ayyukan alheri da Allah ya ce su ne aka halicce ka don su, kuma da su za ka je kabari, kuma su za a tambaye ka. Amma duk abin da ba su ba, sai dai ka yi shi ya taimaka maka wurin da'a din. Domin an samu kuɗi za su taimaka ko ba za su taimaka ba? Kuɗi na taimakawa wurin bin Allah. Haka nan sauran dukiyoyi da ake samu, amma in ba su taimaka maka wurin bin Allah ba, to wannan matsala ce babba, hisabi kawai za a biyo ka bashi, sai an tambaye ka ɗaya bayan ɗaya ina ka samu ya ka kashe. Allah ya taimake mu ya ba mu a dukiya mai albarka. Wa ma ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ma uridu minhum min rizqin, bana nufin wani arziki daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun, kun ban nufin su ci da ni. Allah ya ce baya buƙatar komi na arzikinku, duk abin da za ku samu wannan ku ka san yadda za ku yi da shi.
Amma ya gaya muku ga yadda za ku sarrafa shi. Amma duk inda ya ce ku ba da, ai ba shi ake ba ba. Da ya ce a hidda zakka, idan ka hidda zakka wa za ka ba? Za ka kai masallaci ne kawai ka aje Allah ya zo ya ɗauka? Ina ɗan uwanka ne aka ce ka ba. Innama sadaqatu lil fuqara, ba sai ka karanta ba. Wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa bin sabil, amma faridatan min Allah. Duk gashi na Allah ya ce abawa ne, abawa ne, abawa ne. Kyautata ma junanku ne kuke yi. In an ka sai kayan da'awa, lada za a baka, ba Allah ne zai karu da shi ba. Duk abin da ka yi na alheri kanka ne kawai. Saboda haka Allah bai buƙatar komi gare mu, shine mafi wadatar masu wadata. Saboda haka Allah ya ce wa ma uridu an yud'imun inna Allah huwa Razzaq. Lalle Allah shine mai yawan azzitawa. Duk arzikin da ka samu ma shi ya baka, kun bai buƙatar komi ka bashi. Zul quwwatil matin shine ma'abucin ƙarfi kuma mai tsananin ƙarfi din. Saboda haka Abdullahi da Abbas ya ce ma uridu an yarzuqu anfusahum wala an yud'imuha. Wata fassara kenan, wato ban nihin arziki gare su, ma'ana ba ina nihin su tara ma kansu dukiya ba ne, a'a, su tara lada. Ko kuma ma uridu minhum min rizqin, ban nihin ni su bani. Don haka ba a yi ka don ka tara ma kanka ba, ba a yi ka don ka samu ka ba Allah ba, a'a, an yi ka ne don ka bauta ma Allah da duk abin da ka samu. In ka bauta mai kuma kanka ka yi ma Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce fa'in
إن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Ita ta rage a sa ta ko a bata.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Bari mu kwana ga wannan aya mai aƙida ɗin nan. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ka azurta mu arziki mai albarka wanda zai taimake mu wurin da'a gare ka. Barakallahu li wa lakum wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا رب العالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. Allah na roƙonka zunubanmu ƙanana da manya da wanda muka sani da wanda su ba, Allah gafarta musu. Allah gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu da shugabanninmu addinin musulunci. Allah wanda sun kai riga mu kai musu rahama, wanda Allah ya musu Allah ka wani mai albarka ya cika mu da wannan sa cika da imani. Allah muna roƙonka jagororin mu akan wannan aiki, Allah muna roƙonka ƙara ba su lafiya. Allah ka ƙara musu jagora. Allah matsalolin da wannan ƙasar ta mu take ciki, Allah kai ka san matsalolin kuma maganin suna ga hannunka. Ya Allah muna roƙonka Allah ka magance mana su. Allah kai ke tsoro, muna roƙonka Allah ka ba mu tsaro a cikin wannan ƙasar. Allah kai ke ɗaukaka farashi, kai ke sauke farashi, Allah muna roƙonka sauke mana farashi a cikin wannan ƙasar ta. Allah dukan muna bukatoci daban-daban, Allah ka san buƙatar kowa mu, Allah ka biya mana bukatun mu ga alkhairi. Allah wanda ya yi shari'a Allah ka baddala mai da alkhairi.
Dokta, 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 muna da wani gwarzon bawan Allah da ya rasu Makwa, shugaban kwamitin tafsiri na Makwa, wallahi jarumi ne, Allah ya karɓe shi jiya.
Na to Allah wannan bawan ka da ya karɓa jiya muna roƙonka Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa, kurakuransa Allah ka yafe masa.
Allah ya gafarta mashi. Amin.
Haka dukkan marigayen musulmai Allah muna roƙonka ya yafe musu, karɓi kyawawan ayyukansu, kurakuransu Allah ka yafe.
Amin. Amin.
Allah mata masu buƙatar aure muna roƙonka ya Allah ka ba su mazaje na kirki. Su ma maza masu buƙatar aure muna roƙonka ya Allah ka ba su mata na kirki.
Amin. Amin.
Wanda ke tsaye suna taimaka marayu dare da rana muna roƙonka ya Allah ka taimake su.